Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na 31. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Yarima yana ɓangaren sa, duk minti 5 sai ya watsa jikinsa ruwa saboda abin da yake ji. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Take marasa ta ɗaure ko rufe idon sai ya Dija ma ke tunowa da ƙamshin turarenta. Yayin da ɗayan ɓangaren zuciyarsa da ya tuna da bai ga Fatima ba, sai zuciyar ta yi masa nauyi. Tunanin yadda za a yi faɗa wa Ummu Fatima ta ɓace yake yi. Don ya san akwai dirama, amma tunanin da yake ya gansu da Abla ko tana gidanta. Ya yi tunanin zuwan gidan Ummu, amma ya ganta lokacin da ta shiga fada wajen mai martaba. Allah ya sa ba maganar ɓatan Fatima ta je yi masa ba. Ya sa hannu ya sharce zufar goshinsa, sannan ya janyo jallabiya. Ya sa, ya ɗaga kai ya kalli agogo, ƙarfe 11:05 na dare. Haka ya zura takalminsa ya nufo gidan Ummu. Bilkisu, dare ya yi, ki kwana a nan kawai. Idan kika tafi tsoro nake ji. Har yanzu Ummu bata dawo ba. Ba ki gudun Ummu ta san tsakaninmu? Zan sanar da ita idan lokaci ya yi, ki kwantar da hankalinki. Buga ƙofar aka yi da sauri, Fatima ta miƙe tana faɗin, "Ga mata nan." Ta yi hanyar ƙofar, ta buɗe da sauri ta ja da baya. Ganin Yarima a hargitse ya sa ta mannewa da bango. Ta haɗiye ranta tamkar ba ta taɓa dariya ba. Kallon mamaki yake yi mata kawai ya ƙarasa shigowa ciki. Yana binta da kallo, da ƙyar yake buɗe muryarsa a disashe ce, "Shi ne kika tafi ko?" Cike da tsiwa ta ce, "Me zan tsaya in yi kuna soyewar ku kai da amaryarka? Wai na baka wuri ne ka ji daɗi ka nuna duniya yadda kake son abarka. Ke ni kike wa tsiwa da rashin kunya ina wasa da ke ne?" Ya ɗaure fuskarsa yana watsa mata mugun kallo. Juyawa ta yi ta yi wucewarta. "Don kin ga ina son ki zaki raina ni ko? Ya kamata ki san matsayinki a zuciyata, bai dace ki nemi raina ni ki wulaƙanta ni a gaban ƙawarki ba." Takaici ne ya rufe ta kawai ta fashe da kuka. Wato ma ya yi mata laifi amma ya zo yana yi mata masifa. Lallai ya nuna mata tabbas shi ɗan halak ne. Shigowa Umma ta yi ɗauke da Sadiq a kafaɗarta. Da sauri Bilkisu ta je ta amshe shi, ta karɓi jakar hannun Ummu ta yi ɗaki. Yayin da Umma ta bi Yarima da mugun kallo. Ta juya ta ga Fatima na shashshekar kuka. Hanyar fita ta nuna masa. "Zo ka fita min a gida tunda abin da ka yi mata bai ishe ka ba. Ka zo ka ƙara akan na da ko? Fitan min a gida Kabiru kafin in sassaɓa maka." Shiru yana mamakin Ummu yadda ta sauya lokaci ɗaya. Take ƙaunar Fatima take ƙaunar Fatima fiye da kowa. Takaici ne ya lulluɓe sa ta yi masa rashin kunya. Amma an bige da korarsa. To tabbas idan ya tafi sai ya hora Fatima. Ba zai sake dawowa gare ta ba don ya fi ƙarfin korar kare. Juyawa ya cikin takaici ce, "Sai da safe." Ya fita abinsa, Fatima ta bisa da kallo tana hawaye. "Ki yi shiru ki daina kuka. Duk sai na yi maganin kowane ɗan iska a gidan nan. Da ni suke zance, ki ƙyale shi. Idan ya ga dama kar ya sake zuwa, sai an kai ki ɗakin shi. Sai me idan an kai ki ya koro minki? Sauran 'yan iskan na gama da su, tunda na samu mai martaba za ki ji results." Ta yi wucewar ta ɗaki. Bilkisu na shirin fita Umma ta ce ta zauna su yi aiki da safe. Dare ya yi, haka nan ta zauna ɗakin Fatima. Har biyun dare Fatima ba ta yi bacci ba, tana kuka. Abu 10:20, gobe Kabir zai angwance, gashi yanzu baya son ta. Sai wajen asuba bacci ɓarawo ya sace ta. Haka ta tashi da safe jiki babu ƙwari, ga masifar ciwon kai. Da sassafe aka shirya Dija ma aka sa mata alkyabba. Ta yi kyau da ita. Wajen ƙarfe 8 gida ya ruɗe da busar algaita ta ko'ina. Manyan mutane da sarakuna kawai ke shigowa. Yayin da aka buɗe babbar ƙofar fada, inda a nan ne za a yi ɗaurin aure. Babbar riga da 'yar ciki Kabir ya sa, ya yi kyau kamar wani babban mutum. Maroƙa duk inda ya bi suna bayansa da kirari. Ƙuncin da yake ciki ya sa shi yake yaƙe kawai yake yi. Haka ya shiga gaisawa da mutane. Haka ya raɓa ya shiga fadar yake cibis da mahaifin Dijama. Ya sha naɗi ya dawo daga Egypt. Har ƙasa ya tsugunna ya gaida shi ya amsa cike da fara'a. Jama'a ne cike da wajen waɗanda kallon mutum ne aminin sarki. Wanda ya zo tun daga wani gari, sarki ya sa shi ya zauna gefensa. Maimakon Galadima da ke shirin zama don ya miƙa auren 'yarsa.
Damin kuɗi sarki ya miƙa aminin nasa yana murmushi. Yana faɗin Allah ya sa alheri. Nan aka fara gudanar da ɗaurin aure, inda aka sanar a lasufika akwai wani ɗaurin aure wanda shi za a fara gabatarwa. Take mai sanarwa ya faɗa wa jama'a aka shiga gudanar da ɗaurin aure yadda musulunci ya tanada. Sai da aka ɗaura auren sannan mai martaba ya murmushi ya ce alhamdulillah. Amini na babba na miƙa masa sadakin ɗiyata Fatima marainiyar Allah akan ₦500,000 wanda aka ɗaura da na Kabiru, wanda aka ɗaura da ɗana Kabiru. Shine auren da muka fara ɗaurawa, jama'a ku shaida. Take mai shela ya shaida wa jama'a an ɗaura auren Kabiru da Fatima. Kallon kallo mutane ke yi, dama mata biyu zai aura. Cikin minti 5 aka ƙara yin shela ta ɗaura auren Dijama a karo na biyu da ɗan sarki Yarima. Nan maroƙa da makiɗa suka fara kiɗa tamkar jira suke. A hargitse Galadima ya miƙe yana faɗin, ban yadda ba, ban amince da wannan auren ba. Matuƙar Kabiru zai auri shegiya ba zai zauna da ɗiyata ba, dole ya sake ta. Nan jama'a wuri ya ɗau hayaniya, sarki bai ce komai ba. Sai gaisawa da jama'a da ya ci gaba da yi, ya shiga bayar da kyauta ga waɗanda Allah ya ciyar suka zo ɗaurin aure. Yarima kuwa daskarewa ya a zaune duk jama'ar da ke miƙa masa hannu. Kasa ɗago hannunsa ya miƙa, yayin da waje ya kacame da hayaniyar Galadima da tawagarsa. Cire malin malin ɗin sai ya yi cikin gida, mutane 'yan kallo suka rufa masa baya. Bankaɗo labulen falon ya yi a fusace, ina Khadija take? Da sauri Dija ma ta ɗago fuskarta a firgice jin yadda aka kira sunanta. Tashi mu je, sai dai ya zaɓa ko ke ko 'yar shegu. Dan ba zai yi da mutunci na da komai a wulaƙanta ni a tozarta ni cikin dubban jama'a ba, waɗanda suka zo min ɗaurin aure. Kallon mahaifinta take fuskar ta ɗauke da firgici, cikin rashin fahimta bakinta yana rawa. Da ƙyar ta lalubo kalmomin ta haɗa su ta ce me ya faru Abba? Auku ba ku san me ke faruwa ba, kuna cikin gida ne? Hajiya Rahina wadda ta fito daga ɗaki ta karɓe zancen da. Wai me ke faruwa ne na ganka haka a firgici? Ya buɗe baki zai yi magana, Yarima ya sallama a falo, take jakadiya ta rangaɗa guda. Ga munafikin nan ya shigo. Wato duk ƙananan maganganun da ake yi da duk wata gutsuri tsoma na maganar aurenka da 'yar gidan marayu. Ashe gaske ne, tunda yau ta tabbata cewa kai ɗin ɗan halas ne, tunda ka haɗa baki da mai martaba an ɗaura aurenka da mata biyu. Dafe ƙirji Hajiya babba ta yi, mata biyu ƙwarai da gaske, mata biyu. Sannan wani wulaƙanci ma sai da aka ɗaura aurensa da waccan, sannan aka ɗaura da ‘yata saboda tsabar cin fuska. Ban taɓa tunanin mai martaba zai min haka ba. Jikin Dija ma ne ya kama rawa, take ƙafafuwanta suka ɗauki rawa. Tamkar wadda aka sa wa shokin, ta shiga ja da baya a hankali har ta jingina da jikin bango, saboda yadda jiri ke ɗibar ta. Takaici ne ya rufe mahaifin Dijama, ganin yadda Yarima ke faman raba idanuwa. Cikin kumfar baki ya soma zazzaga bala'i. Cikin biyu za a yi ɗaya. Matuƙar kana son zama da ‘yata sai dai a warware wannan auren munafuncin da aka ƙulla. Ko kuma wallahi ka sakar min ‘yata yanzun nan. Dan ba neman kai nake yi da ita ba. Zabar Hajiya babba ta yi ta kan Yarima, ta cakumo malin malin ɗinsa. Bakin ta har rawa yake yi. Wallahi sai ka saki Fatima. Baka isa ba Kabiru. Na gaji da wannan cin kashin da cin fuska da ake min, uban waye ya ce a ɗaura ma aure da tsintacciyar mage. Wannan aure bai ɗauru ba, wallahi dole a kwance shi. Ta shiga jijjiga Yarima tamkar wadda ta zare a guje ta yi cikin ɗakin ta ɗauko mayafinta. Ta yafa ta fita ƙafa babu takalmi ta nufa hanyar fita tana faɗin. Wajen mai martaba zani, wannan munafuncin da aka ƙulla dole a kwance shi. Dan a bayana an yi haka ne a nuna duniya cewa Kabiru shine ɗan gata ɗan so. An mance da shegiyar yarinya ita ce ta yi silan mutuwar ɗana ɗaya tilo. Na yi haƙuri duk da abubuwan da yaron nan yake min don ya baƙanta min rai. Amma yau don a nuna mana iyakarmu shine aka mana wannan tozarci. Hajiya ƙarama wadda ta fito sanye da lafaya mai shegin kyau, ita ce ta riƙe Hajiya babba tana faɗin. Kar ki ce za ki je fada akan wannan abin da Allah ya riga ya ƙaddara, ke kin san ba mu isa mu ja da hukuncin mai martaba ba. Hankali Hajiya ƙarama ta yi, kar ki kuskura ki ce za ki gaya min maganar banza. Samira, dan na daɗe da sanin ke munafuka ce. Ke ce kika ƙulla komai saboda an ga bani da abin da bani da sauran gata, bani da ɗa namiji. Shi yasa ake wulaƙanta ni a idon duniya. Kawai sai Hajiya babba ta rushe da kuka tana faɗin wallahi ko ni kuku a cikin gidan nan. Dakata Safiya, ba inda zaki je. Kar ma ki ce zaki je ɓangaren mai martaba akan wannan magana. Sakar min ƴata kawai zai yi.
Yarima wanda ke tsaye kamar an dasa shi, sai a nan ya samu damar magana. Mahaifina bai bani damar sakin kowace mace ba. Ya mun umarni da duk macen da na aure ta to na aure ta ne sai mutuwa. Hajiya Rahina da ƙyar take tako ƙafafuwanta, waɗanda suka yi mata nauyi, ta ƙaraso gaban Yarima tana bin sa da kallo. Tana zagaye sa. Lallai ka cika kai babban munafiki ne. Shi yasa kuka yi munafurcin da sai da aka ‘yanta ta daga baiwa kai da Hajiya Zainab ko? To mu zuba, wallahi summa tallahi sai ka gwammaci kiɗa da karatu. Daga kai har matsoraciyar yarinyar. Kuma ka sani ‘yata ‘yar halakce ba shegiya ba, alhamdulillah. Kowa ya san ‘yar asali ce. Don haka Allah ya ba da zaman lafiya Kabiru. Amma za ka yi da na sani. Jiya ba Hajiya Rahina ta yi ta ja hannun Galadima. Kafar ta ko takalmi babu suka fice daga falon suka yi waje. Tarsu ya yi daidai da faɗuwar Dija ma ƙasa sumammiya. A guje jama'ar gidan suka yi kanta har da Yarima, wanda ya cire malam malam ɗinsa ya jifa da ita. Ya cicciɓe ta ya waje da ita, ɓangaren sa ya nufa da ita. Tunda ta ɗaga kai ta duba agogo ta ƙarfe 10 na safe. Ta tabbatar da an ɗaura auren Yarima da Dijama. Kifa kai ta yi akan filo ta shiga kuka mai cin rai, wanda bata san dalilinsa ba. Hajiya Zainab ta daɗe da shigowa ɗaki. Kai tsaye ta riƙe ƙugunta tana kallon Fatima, wadda ke kuka kamar wadda aka yi wa mutuwa. Murmushi ta yi a hankali ta taka har wajen gadon da ta dafa kafaɗar Fatima ta furta a hankali. Kuka ya ƙare ɗiyata, kin sami ‘yanci a yau ɗin nan. Tashi ki share hawayenki, alƙawarin Allah ya cika. Ke dai da ba a so ke ce uwar gida a wajen Kabiru. Domin aurenki aka fara ɗaura kafin na Khadija. Cak Fatima ta tsaya da kuka gabanta ya tsananta faɗuwa. Da ƙyar ta yunƙura ta miƙe a hankali ta zauna. Fuskar ta shakaf da hawaye ta kafe Hajiya Zainab da idanu. Ko giftawa ba ta yi. Dariya sosai Ummu ta yi, ki shiru ki share hawayenki. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi Fatima. Allah ya ɗaukaka darajar ki, burina ya cika. Dan na yi abin da na san har abada Safiya ba za ta mance da wannan baƙin ciki ba. Ke ɗin da ke ce uwar gida kuma matar su. Rungume Hajiya Zainab Fatima ta yi tana kuka tana dariya lokaci ɗaya. Ita kanta Hajiya Zainab ɗin dariya take tana bubbuga bayan Fatima. Ɗago Fatima ta yi tana dubanta tana murmushi. Take kunya ta lullaɓe Fatima ta rufe fuskarta da tafin hannuwanta. Buɗe idanuwanki, baki da wadda tafi ni, ni ce uwarki ni ce ubanki Fatima. Na san ina ji a jikina ke ɗin wata ce. Ina ji a jikina iyayenki za su bayyana, kin ji? Buɗe idanuwa ta yi, sabbin hawaye na sauka a idonta. Umma na cire rai da ganin iyayena. Zuciyata ta fara mantawa da zancen iyayena. Tunda na same ki a matsayin uwa na yi babban dace. Share mata hawaye ta yi ta miƙe tsaye ta fice ɗakinta. Jin kaɗan ta shigo da alkyabba baƙa mai aikin golden color mai shegen kyau da tsada. Ta ƙaraso, taso ki sa in kai ki fadar sarki. Sannan daga nan mu shiga cikin gida ko? Gabanta ne ya faɗi ta shiga girgiza kai. Da ta tuna da babban bala'i da ke tunkaro ta. Da ke tunkaro su, baki na rawa ta ce, Ummu, mu je wajen mai martaba kawai mu dawo. Tsoro ba naki ba ne Fatima. Dakewa za ki yi, mu je mai martaba ya sa miki albarka. Mu shiga cikin gida kai tsaye, gidan mijinki ne. Yanzu babu shegiyar da ta isa ta taka ki. Don haka kar ki kuskura ki bari su yi galaba a kanki. Lokaci yayi da zan baki dama ki rama abin da duk aka yi miki na karɓin miki ‘yancinki, na wuce miki takaici. Sauran yaƙin zan koma baya in gani ‘yar tawa jaruma ce. Ɗago idanuwa ta yi ta sauke su akan Ummu. Sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi. Canja kaya ta yi daga kayan da ke jikinta zuwa haɗaɗɗiyar riga baƙa mai shegen kyau. Ummu ta bata ita kyauta daga Saudiyya ta siyo ta. Sai da ta sa mata isa sannan ta ɗora mata alkyabba. Wai zo ku ga yadda alkyabba ta fito da Fatima tamkar 'yan Larabawa. Ummu da kanta ta gyara mata fuska sannan suka fito gidan. Tare fadar sarki suka nufa. Sai da jakadiya ta yi musu iso sannan suka shiga. Har gaban sarki Ummu ta zube ta kwashi gaisuwa. Dubban jama'a da ke cikin fadar kowa sai Allah ya sanya alkhairi yake yi. Fuskar Hajiya Zainab sai fara'a take yi. A gaban mai martaba ta ajiye Fatima, wadda ta gaida shi cike da girmamawa, ya amsa fuskarsa ɗauke da fara'a. Nan ya shiga yi mata nasiha wadda bata san lokacin da hawaye ke gudu a idanuwanta ba. Ya sa mata albarka sannan cikin jama'a ya shaida duk wani wanda yake faɗar yaba Fatima kujeran Makka da dawakai 100 da raƙuma 100 da shanu 100, sannan da kujera uku extra ta wanda za su raka ta aikin hajji. Da kyautar motoci uku wanda nata ne mallakinta.
Da su za ta riƙa fita, kuma ya bata bayi 10 masu kulawa da ita. A matsayinta na uwar gidan ɗansa ɗaya tilo. Kabara ce kawai jama'a ke yi a wajen. Shashshekar kukar Fatima take yi tana sauke ajiyar zuciya. Ganin komai take yi tamkar a mafarki. Yau ita ce ke da waɗannan ni'imomin gabaki ɗaya. Godiya sosai Ummu ta yi wa mai martaba har da Fatima, wadda kalmomin godiya da ta yi amfani da su ganin take tamkar sun yi kaɗan. Haka kawai mai martaba ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare ta. Ya rasa dalilin da ya sa yarinyar ta shiga ransa, ga fuskarta da take yi masa gizo lokuta da dama. Sallama suka yi da fada suka nufi hanyar cikin gida. Da ƙyar Fatima ke taka ƙafafuwanta a harka har suka isa. Da sallamar su suka shigo cikin gidan inda kallo ya koma sama. Jama'a sai tururuwa fitowa suke yi don su yi kallo. Duk wanda ya ɗora idonsa akan Fatima sai ya ce masha Allahu, saboda wani irin annuri na kyau da kwarjini da ke fita a fuskarta. Ɗakin Hajiya ƙarama suka nufa, inda maroƙa mata suka shiga wasa Fatima suna yi mata kirari. Fara'a sosai ‘yan uwan Hajiya ƙarama suka shiga yi suna faɗin, masha Allahu tabarakallah. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Allah ya sa a ce gara da aka yi. Lallai yarinya kin shigo gidan sarauta da ƙafar dama. Hakika kin zama tauraruwa wadda ke haska masarautar Barayar Zaki da kewayenta. Allah Ubangiji ya sa albarka. A gaban Hajiya ƙarama Fatima ta tsugunna ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kallonta Hajiya ƙarama take tana murmushi. Ta ɗago hannunta ta ɗora a kanta tana shafawa. Allah ya miki albarka Fatima. Allah Ubangiji ya sa alkhairi a zamanki da ɗan kin ji? Ikon Allah sai kallo. Duk abin da Allah ya ƙaddara mu ba mu isa mu ja da ikonsa ba. Saboda haka ina farin ciki da kika kasance ɗaya daga cikin surukaina. Murmushi kawai Fatima take yi kanta a ƙasa ba tare da ta ɗago ba. Sautin muryar Hajiya Babba ya sa ɗakin yin tsit. Tun daga falo kafin ta ƙaraso take zazzaga bala'i. A yiri-yiri shegiya mara uba ita ce surukan mai martaba. Ita ce matar sabon sarki mai jiran gado. Lallai wannan abu ya yi, amma tarihi ban taɓa jin wannan kwaɗo ba. A ce ɗan sarki ya auri shegiya ‘yar kwararo wadda aka yi cikinta a titi iyayenta suka wofantar da ita. To me sunan jikokin da za ta haifa wa sarki shegu? Take ce da wata irin dariyar rashin mutunci. Miƙewa Hajiya Zainab ta yi, ke Safiya ki kama girmanki, domin ina ganin mutuncinki a matsayinki na matar yayana. Yau da baki da wannan matsayi da na ƙasƙantar da ke a idon duniya. Zainabu kenan, lallai kin cika kin aiwatar da mugun nufinki. Sannan kin shammace mu a wannan wasan. Sai dai ki gyara wa shege ‘yarki waje. Domin sati ɗaya kacal na baki zai sako ta. Dan bata isa ta zo gidan sarauta a matsayin ta na shegiya ta yi kishi da ‘yar asali ba. Sannan kuma shekara ta zagayo ta ce za ta haihu ba, ba a gidan nan ba. Murmushin mugunta Ummu ta yi, burina ya cika, na tabbatar da na shammace ku. Dan na ƙulla muku abin da har ku mutu ba za ku manta ba. Kamar yadda Fatima ta auri Kabiru cikin sauƙi aka kawo muku albishir na aure. Haka za a kawo muku albishir ta haifa muku jikoki. Fatima ba za ta taɓa haifa mana jikoki cikin gida ba, dan ba za mu haɗa jini da shegiya ba. Kuma mun riga da mun san ke ce kika haɗa komai ba tare da son Kabiru ba. Saboda haka na baki dama wannan karan, amma ina gargaɗin ki da kar ki bari mu haɗu a wasa na gaba, dan za ki sha kashi. Yaro yana can ɗaki tare da matarsa yana jinyarta. Sai da gaban Fatima ya faɗi amma sai ta danne kawai ta gyara zamanta a gaban mahaifiyar Yarima. Ƙanwar kakar Yarima ce dattijuwa ta yi wa Ummu tsawa akan su bar wannan faɗan da suke yi, tuna kansu asiri suke yi cikin mutane. Umma bata ce komai ba ta shiru yayin da Hajiya Babba ta shiga zazzaga bala'i. Ta gaji ta fice a ɗakin. Ko da Dija ma ta farfaɗo ta ganta a ɗakin Yarima. Yana gefen gado ya zabga tagumi. Ahmad na gefe shi ma fuskarsa ɗauke da alhini. Sai kawai ta fashe da kuka tana faɗi. Ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma wallahi ba zan zauna a gidanka ba. Matuƙar da wannan karuwar zaka zauna. Dago jajayen idanuwansa ya cike da bala'i ya fara magana. Kar ki kuskura ki kira Fatima da karuwa a gabana, kin gane ko? Yadda ke matata haka ita ma matata ce. Ya miƙe a haukace ya fara masifa. Wai ni ya kuke so in yi ne? Ke ba aure aka aure ki? Ko ka ku kaɗai ne mata ne? Ko ba Fatima kina tunanin ke kaɗai ce zaki zauna a gidana? Dama ba ni da ra'ayin zama da mace ɗaya wallahi. Saboda haka ki sani ki buɗe idanuwanki. Daga ke har Fatima babu wanda za ta shigar min gida tana min iko. Ba ku isa ba wallahi.
Ya nuna ta da yatsa. Miƙewa Ahmad ya kamo sa ya zaunar da shi akan kujera yana faɗin, "Cool down, my friend. Ka kwantar da hankalinka. Please ka yi haƙuri, zafin kishi ne irin na mata kawai. Kuma kaga ba ta da lafiya, kai mata a hankali." Hura hanci kawai Yarima yake yi, zuciyarsa na da farfasa. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.